Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne yau zan nuna maka yadda zaka buɗe application ɗin mutum ko da ya sa masa password. Wani lokacin zaka kamar irin su WhatsApp, Facebook, Twitter da wadai sauran abubuwa wanda mutum yake amfani da su, sai ga idan ka zo zaka shiga sai ga ya kulle su. To amma wannan bidiyon na zan nuna maka yadda zaka je ka buɗe ka shiga ba tare da ka sa password ɗin ba, kuma zaka ga ko me yayi. Nagode. To amma kafin na nuna muku, zan muku wani gargaɗi. Wannan abin da nake koyarwa ilimi nake koyarwa. Duk wanda ya je amfani da abin da na koyar ya cutar da wani, babu ruwana. Nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka buɗe application ɗin mutum ko da ya sa masa password. So da yawa zaka ga mutane zaka zo ka shiga ko WhatsApp ko Twitter ko wani abin su dai, sai ka ga da password aka. Yanzu misali ga wannan WhatsApp ɗin, bari ku gani. Gashi na danna, kun ga akwai password a kansa. Akwai bayan wannan, kun ga kamar Twitter, kun ga shi ma akwai password a kansa. To amma ya za mu yi mu buɗe wannan application ɗin mu ga menene a cikin da yake cikin kan Twitter ɗin da WhatsApp ɗin? To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka duba yaya sunan application ɗin da yake amfani da shi wajen kullewa. Yanzu misali kun ga shi a wannan wayar, gashi idan ka duba kun ga ana amfani da AppLocker a matsayin application ɗin da yake kulle wa'annan abubuwan. To ba za ka zo ka cire shi ba, saboda idan ka cire zai gane kan cewa ka cire wannan application ɗin kafin ka samu damar shiga wayarsa. To abu na farko da za ka yi, ba za a cire ba, sai ka zo sai ka shiga cikin settings. Sunan application ɗin AppLocker, wasu suna amfani da security da Vault, wasu waye waye, kala kalan da application ne ake amfani da su wajen kulle wannan abin. To misali mu a wannan an yi amfani da AppLocker. Abin na farko da zaka fara yi ka samu damar shiga, kun ga kamar yanzu haka WhatsApp ɗin nan kun ga a rufe. Yanda zaka samu damar shiga WhatsApp ɗin da Twitter ɗin duka, kun ga Twitter ɗin shi ma duka a rufe. To yanda zaka yi ka samu damar shiga, sai ka zo sai ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings haka, sai ka zo kan apps haka, nan gurin ga apps, sai ka zo sai ka danna akan apps. Kana dannawa a apps, sai ka nemo sunan wannan application ɗin da aka yi amfani da shi aka kulle wayar. Kun ga yanzu wannan AppLocker sunanta, sai ka zo sai ka danna akan AppLocker ɗin nan. Kun ga kana danna akan AppLocker, ga wani guri da aka rubuta force stop, sai ka danna akai. Kana danna aka ce it may force stop an application. If you force stop an application, it may cause errors. Sai ka zo sai ka danna force stop. Kun ga kana danna force stop ɗin nan, sai ka zo sai ka dawo kai, sai ka duba WhatsApp ɗin da wannan. Kun ga yanzu ga WhatsApp, bari mu danna akai yanzu kuma. Kun ga WhatsApp ya buɗe ba tare da an yi amfani da an cire wannan application ɗin ba. Kun ga WhatsApp ya buɗe. To bari mu koma kan Twitter shi ma sai mu gani. Kun ga WhatsApp yanzu komai zaka iya gani a ciki. Bari mu koma kan Twitter ɗin shi ma ku gani. Kun ga haka, gashi nan shi ma Twitter, kun ga shi ma ya buɗe. To dukkan su application ɗin, kowane application da ya kulle da wannan abin duka zai zamana ya buɗe. Duk application ɗin ba ruwansa da password. To yanzu bayan ka gama damun dama ka shiga cikin wayar, ya za ka yi ka dawo da wayar ta koma yanda take ba tare da ya gane ma ka ma shiga ba? Sai ka zo sai ka koma cikin applications ɗinka, sai ka koma settings ɗin again. Kana shiga cikin settings, sai ka zo a app ɗin nan haka. Kana zuwa kan app, sai ka zo kan AppLocker ɗin again. Kun gani a cikin AppLocker bayan mun koma. To kun ga nan gurin ga shaga baya dannuwa. Kun gani ya nuna kan cewa har yanzu application ɗin a kashe yake. Sai ka yi minimizing, sai ka nemo application ɗin AppLocker kawai, dama ba ka san password ɗin ba. Sai ka zo gashi nan anan kawai sai ka danna. To daga zarar yayi ma haka, to application ɗin sai ya dawo yana yi. Sai ka koma kan application. Kun gani, bari ku gani, settings, sai ka je apps, AppLocker. Kun gani gashi, kun ga me yanzu gashi ya dawo, zaka iya dannawa. To yanzu sai ka koma cikin application ɗin yanzu zamu tabbatar ya dawo. Kaga sai ka zo sai ka danna akai. Kun gani ya rufe kansa. To haka ake duk wani application ka buɗe shi na kan Android, ko da a ce mutum ya sa mai password. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da muka kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan mutanen da suke mana commenting akan wai abubuwan mu ko kuma ba sa jin daɗin wani abin da muke koyarwa, mu muna koyarwa ne saboda ilimi, ba mu ce wani ya amfani da shi ya cutar da wani ba. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Sannan kuma ina fatan ku yi subscribing channel ita, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda daga na saki sababbin shirye-shirye za ku dinga samun su ta cikin wayarku. Na gode.